ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله za mu dora na cikin suratul Furqan, na tsammanin za mu tashi kaman aya ta 45 ne?
نعم.
Eh, bismillah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى ربك كيف مد الظل ولو شاء لجعله ساكنا ثم جعلنا الشمس عليه دليلا ثم قبضناه إلينا قبضا يسيرا.
Na'am. Maganar da ake jiya ita ce waɗannan mutanen ba su da hankali na saurare, ba kuma su da hankali na tunani, ba su da kunnuwan ji na karɓa. Da hankali na tunani Allah ta'ala ce am ya hasabu am hasabu anna aktharuhum yasma'una aw ya'qilun in hum illa kal an'ami bal hum adallu sabila. To haka dai Allah ta'ala bai ƙyale su ba, sai ya sake kiransu saboda tausayi na Allah Maɗaukakin sarki. Tunda kuna ganin cewa shi Allah dole sai an masa abokin tarayya, sai an ce tare da wani, sai an ce da Lata da Uzza da Hubal da Manata da Isaf da Na'ila da rana da wata da aljanu da sauransu da sauransu. Tunda kuna ganin haka ne, to ga wasu dalilai na hankali, kunnen ku ya ji, hankalin ku ya karɓa. In kuka yi tunani in da kyakkyawan za ku kuma za ku karɓa. Alam tara ila rabbika kayfa madda dhil, ba ga aikin Allah ba, wannan Allah da ake kiran ku imani ba ku ga aikin sa ba. Alam tara ila rabbika kayfa madda dhilla, yadda ya miƙar da inuwa, inuwa wannan da muke gashi nan muna zaune ko, kayfa madda dhilla, yadda ya tsara inuwa ya miƙar da ita. Walau sha'a laja'alahu sakina. Malamai sun yi tafsiri kusan guda biyu a nan. Tafsiri na farko shine cewa idan alfijir yake to kamin rana ta fito, da Allah ya so sai a zauna yadda ake haka nan. Shi ba dare ba, shi ba rana ba. Amma Allah ta'ala makin sarki sai ya kawo rana, sai rana tana motsawa a hankali a hankali sakamakon juyawa ƙasa da ƙasa ke juyawa, sai rana kawai sai a ga haske ya zo, sai kuma inuwa sai ta fara daga nan. Wannan shine tafsiri na farko da malamai suka yi. Tafsiri na biyu shine cewa a'a, mutlaqin inuwa, kamar yanzu gashi ga inda ya kai inuwa inda ta tsaya nan da minti 30 ta haɗe, ko eh nan da awa guda ma ta hau bango, shi ke da sai maganan faɗuwar rana. Kuma duka sakamakon juyawa ƙasar da muke zaune a kai ne, ƙasar mu ce take juyawa. Saboda haka ita kuma rana wa shamsu tajri li mustaqarrin laha zalika taqdirul aziz alim. Rana tana gudu zuwa matabbatarta. Ita rana juyawa take kaman mazari haka, tana juya amma kuma gudu take, tana juya, tana juya, tana juya, tana tafiya. Tun da Allah ya taka take tana juyawa tana tafiya. To tambaya, naka ce ga fili ga mai doki, ka san fili yana da iyaka ko? Yawwa, fili na da iyaka, gudun doki zai kai ƙarshen fili ya karɓi kwana. Yanzu wannan filin da ita sama da ita rana ke gudu, nassin alƙur'ani da kuma ilimi ya ƙara tabbatar da wannan. Wannan ranar filin da take gudu shi kuma wa ya samar da shi, kuma yaushe, kuma ina iyakarsa. Kuma tun ran da aka halicci duniya, aka halicci rana, tun da aka samu abin da ake cewa Big Bang, wato babbar ƙara, Aw law yaraw anna samawati wal arda kanata rataqan fa fataqnahuma. Da ƙasar da sama dunkule suke wuri ɗaya, sai aka yi babbar ƙara da ta komai ya tarwatse, suraci da hayaƙi ya tashi sama ya zama shi ne wannan sararin samaniya. Buraguzai da abin da ake ce ma garwashi na wuta da ta ci ta ci ta ci, garwashin ya mutu shi ne ya zama duwatsu. Garwashin wutan da ya ci shi ne ya zama duwatsu, ya zama aka shimfiɗa ƙasa, wasu na ƙarƙashi, wasu na sama, wasu na can ƙasa ƙasa. In ka ga dutse, malaman geology sun ce idan ka ga dutse a sama, to ɗaya ne bisa shida, biyar na ƙasa. An daddanna ƙasa ne. To tunda ba ku jin aya, to ga wata ido ke gani. Ba za ku ga wannan ba ku ƙoƙari ya ake wannan ke faruwa, me yasa yake faruwa, me yasa kana tsaye sai inuwa ka tana tafiya, ana ganin tafiya amma kuma tana tafiya. Alam tara ila rabbika, ma'ana ila amali rabbika, ila qudrati rabbika, zuwa kuduran Allah, kaifa madda dhilla walau sha Allah ja'alahu sakina, inda Allah so sai sa ita wannan inuwa ta zama tsaye wuri ɗaya cak, kamar misalin huduwa alfijir zuwa huduwa rana. Allah so sai a tsaya yadda ake haka. An ce yanayin aljanna kamar haka nan yake. Yanayin aljanna ba rana ba ne ba dare ba ne, wani irin yanayi ne da ya dace da jikin kowa, kamar bayan sallah asubahi zuwa huduwa rana. Ya kuma wani lokacin ma mara lafiya jin sauƙi ko masu jin da masu ɗan jin jiki suna ɗan jin sauƙi da wannan daidai wannan yanayi. To shi ne walau sha Allah ja'alahu sakinan thumma ja'alna shamsa alayhi dalila, sannan muka sanya rana alaman tafiyar inuwa. In ba rana ba inuwa. Eh, alamar rana, tafiyar rana tafiyar inuwa tare suke ko da wani lokaci. Shi yasa idan dare yayi sai ka ga ba inuwa. In dare yayi ba inuwa, sai kuma an haska fitila irin wannan, aka haska fitila to za ka ga inuwa inda fitila ta karkata nan inuwa za ta karkata haka. To wannan shi kuma ƙuduran wane ne, ikon wane ne wannan, Hubal ne ko Lata ko Uzza? To shi ya kansa wannan abin, shi wannan yanayin shi ya kansa, ko akwai wanda ya yi shi? Akwai wanda ya yi shi. To shi ne ake kiran ko zuwa shi ne Allah ta'ala. Eh, walau sha Allah jalahu sakinan thumma ja'alna shamsa alayhi dalila thumma qabadnahu ilayna qabdan yasira, sai kuma mu nade inuwa a hankali a hankali hankali a hankali. Ɗazun nan wajen ƙarfe 7 na safe muna farkon guduwar rana, har da jaja ɗinta bai rabu da ita. 9, 10 ta washe, 11, 12 ta yi garji, ƙarfe 1, ƙarfe 2 ta yi zawwal, ko ta karkata. Yanzu kuma gashi tana karkatawa, kuma ita kaɗai ce duk duniya. Eh, ita kaɗai ce. Sai Allah ta rubuta sarki a cikin maganan tashin alkiyama, ataha amruna laylan aw naharan. Idan duniya ta zo karewa za ta zo mu waɗansu mutane da dare, waɗansu da rana. Shine ce lailan aw nahar, ba shakku ne ba, magana ce ta shakku ba. Lailan aw naharan, alkiyama za ta tsaya da dare ko da rana. To wannan shakku ne? A'a, za ta zo mu wasu da dare. Yanzu misali in ka tafi, yaushe ne na fito nan wurin tafsir sai aka ce ma akwai wasu yan uwa a Najaf har sun sha ruwa suna zaune suna jiran mu fara tafsir, suna da live Najaf a Iraki live. To su kuma mutane irin na gaba da su da kusan awa guda, saboda ka sun daɗe da gama shan ruwa. Kaga yanzu in yanzu za a yi busan ƙaho, kaga su da rana ta tashi, mu kuma da la'asar. Mutanen Amerika 11 na rana, mu 11 ne na rana. Rana ƙwaya ɗaya ce, yauwa. Ƙasar mu ce ke juyawa, ƙasar mu ke juyawa tana tafiya. Wanda abin da Korona ya yi aka yanke mai hukuncin kisa, aka ce a kashe shi kar a zubar da jininsa saboda ya shiga cikin hurumin Allah. Ya zai ce ƙasa na juyawa ko rana na juyawa ko wani bai gaba da haka. Romo da Galileo wasu masana kimiyya da suka yi wannan ɗin rana. Allah ya haɗe. Kuma qabadnahu ila qabdan yasira, hankali a hankali. Wa huwa alladhi ja'ala lakum al-layla.
وهو الذي جعل لكم الليل لباسا والنوم سباتا وجعل النهار نشورا.
Har waye kuma shi wannan Allah ne da ake kiran ku imani da shi, kuma baya buƙata abokin tarayya ko ana shi da wani. Shi ne wannan ja'ala lakumul layla libasan, ya sanya muku dare a matsayin tufafi. Libas, tufafi. Ko mutum zai iya fita daga cikin dare? Misali ya fita daga cikin, kamar yadda mutum ba zai iya tuba rigarsa ba, ba zai iya tuba dare daga jikinsa. Ko dare dole akwai dare sai dai ya haska wani abu, amma dare yana to shi ya sanya muku shi ya zama libasan, abun lulluɓi, kamar tufafi misali, saboda ku samu ku huta. Ya sa muku shi libasan saboda ku samu ku huta. Satiran kan libas, yana suturce ku kamar yadda tufafi ke suturce ku. Wannan wasu batan, sannan ya sa muku barci ya zama hutu. Shi yasa aka ce asabtu hutu, shi ne ranar Asabar ko? Bahaushe ke cewa Asabar. Asabtu hutu kenan, hutawa, sabata ya huta. Asabt ranar hutu kenan. Shi ne ce, shi sanya muku barci ya zama hutu, sukunan wanda ba an anil amali. Da dare yayi sai aiki ya tsaya. Waja'ala nahara nushura, sannan ya sanya muku rana don kowa ya kafa ya je nemi abin da zai hidima. Harakatan wa amal, wasu ke wurin aiki, wasu ke gona, wasu ke makaranta, wasu ke ofis, haka gashi nan kowa. Waja'ala nahara nushura, ya sa rana kuma ta zama abin nishaɗi, farka, kowa ya kama gabas. Wannan ya gabas, wannan ya yamma, arzikin ka na unguwa wasu, wasu na wasu, wasu kuma arzikin su na unguwa. Eh, sai ka bar unguwa ka je ka buɗe shago wani wuri, shi kuma ya bar unguwa sai ya je buɗe shago. Ko ya je ofis unguwa wasu a je kasuwa unguwarsu. Haka ne? To shi ne. To haka yake. Nushura kenan, nushur. An bazu ko ina an shiga cikin gari. Kowa gari na wayewa. An dinga tafiye-tafiye ke. Kasuwanni sun kama bunƙasa kenan, kantuna an buɗe ba da tsoro. Dare na yi kuma shi kenan, kuma baka rufe kantin ba za ka ji dai jikinka ya baka. An lura ne. To, ba mu ne kaɗai bayan Allah da muke amfana da dare da rana ba. An lura ne. Muna tarayya da wasu bayan Allah ne. Muna tarayya da dabbobi, wasu ba'alin dabbobi. Yanzu dabbobi da mu duk muna nan da ragunan mu da tumakin mu da awakin mu da shanun mu da raƙun mu da kajin mu da zabbin mu da talatalan mu da wani, dukan mu muna nan yanzu muna neman abinci, muna kai da kawo. Ana cewa rana ta faɗi, shifting ya fara kuma yanzu. Mu dai sai mu shiga mu kwankwanta musu, su hau itace su ɓoye su kuma su abin nan, sai na dare su fita, su gafiya su bera, su maciji su kaza da sauransu, duk su fita su kuma ciki za su samu abincinsu. Kulla yawmin huwa fi sha'an. Allah ba hutu gajiya ne. Ma masana min lugu, gajiya ba ta shafe mu ba, Allah baya gajiya. Sai a fara shifting din na dare. To ba kawai shifting din dabbobi da kwari ba, akwai waɗansu sama suke rayuwa, tsuntsaye ne, ba sa ma saukowa ƙasa, abincin su na sama kuma can yake ba su. In sun sauko ƙasa ba su iya tashi, kuma da haka suke gani, su ga hanya, su gano shekaru nan, jaɓa ta gano raminta, gafiya ta koma wurin 'ya'yanta. An lura. Akwai ƙwari da suke fita, akwai kuma aljanu wanda su kuma sai dare ya suke fitowa. Wayansu wasu da rana suna fita, wasu da dare, galiban da dare suke fita. Suna fita ne da ƙabilunsu su ma daban-daban, suna kai da kawo, su shiga nan su fita nan, shiga nan su fita nan. Haka Allah ta'ala ya tsara. Duk da ka buɗe ido ka haka, haka ka iski, haka za ka ji ka bara nan. Kakan ka ma haka ya rayu bai. Kakan shi shi ma haka ne ya rayu bai. Amma shi mai wannan shi bai gajiya. Bai ma kawo mutum duniya sai ya tara da masa abin da zai ci. Sai budget ɗinsa yana nan. Mamansa ya zo, ana haihuwansa, mamansa ya zo, arzikinsa ya fara. An lura.
In dabba ne ma kuma mene ne ma dai abincinsa ya fara kawo shi kuma ya dinga kenan har ƙarshen. Wannan shi ne Allah ta'ala maɗaukakin sarki mai ƙarfin ikon da ake kiran ku zuwa gare shi, ku saurare shi, ku bi shi saboda alkhairin ku, ba saboda alkhairinsa ba. Duk duniya ta ce ma Allah bori, ba abin da zai rasa. Duk duniya ta tabi Allah, ba abin da zai ƙaru da shi. Alkhairin ku ne, ku ne za ku amfana, amfanin ku ne. To wannan kenan. To huwa alladhi ja'ala lakum al-layla libasan wan nawma subata wa ja'ala an-nahara nushura wa huwa alladhi arsala ar-riyaha.
وهو الذي أرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته وأنزلنا من السماء ماء طهورا لنحيي به بلدة ميتا ونسقيه مما خلقنا أنعاما ونسقيه مما خلقنا أنعاما وأناسيا كثيرا.
Wa huwa alladhi arsala ar-riyaha, shi ne kuma yake aika isaku. Ya Hausa ta yi? Hanya. Ba na cewa isaku? Ba ba cewa isaku. Iskoki ba ke cewa. Amma wata ma'ana kuma daban. In ka ce iskoki wani abu daban ne. Ko? Saboda Bahaushe bai da jam'in iska. Da iska da iska da iska sunansu mene? Iska. Duk wurin Bahaushe sunansa iska. Ko? In ko kace za ka yi masa jam'i, to sai dai ko kace iskoki, to kuma wani abu ne daban. In kuma kace isaku, shi kuma Bahaushe bai faɗa haka. To amma dai an fahimta? To shi kenan. Wa huwa alladhi arsala riyaha, shine ke aiko nau'o'in iska. Me ce riyah? Nau'o'in iska. Da suna cewa akwai rihu saba, rihu shamal, ko rihul janub. Iskan ma kala kala ne. Akwai wanda ke tasowa daga kudu ya arewa, akwai wanda mai tasowa daga arewa, akwai mai tasowa daga gabas, akwai mai tasowa daga yamma. Amma dai abin da aka sani mutlaƙan babu wata awa ko mintin da ake rasa iska. Akwai sadda ba oxygen da ake shaƙa? Sai dai mutum wani wuri ya shiga inda ba iska. Amma dai a filin Allah dai nan, ko ɗaki ne ma mutum ya gina, in ya shiga oxygen zai iske shi. To wannan wani irin mawadaci ne da oxygen ɗinsa ba ƙarewa, a asibiti yana ƙarewa, a nema babu har a mutu. Ko kuma ma daga baya aka san cewa ana iya tattara oxygen ɗin a samar. Muna ta ganin hikimar likita, muna jinjina ma likita saboda ya iya sa oxygen, ya iya tanadin oxygen, kaga ya taimaka wurin ceton rai. To shi wannan oxygen da ke yawo 24 hours, shi kuma ba kana bacci yana nan. Shi kuma wanda ya samar da shi ba, da mutane suna mamaki abubuwa, sai mutane su ta mamaki abubuwa. Dan misali, sai mutum ya ga antena, an tada antena katuwa, an sa mata kaza kaza, ko an tada turakun lantarki, an sa fitilu, ko an aza injina suna ta aiki, ko an kawo ce da kiya bani Isra'ila, ko jiragen sama bisa ƙasa. To tambaya, shi wanda ya shimfiɗa ƙasar da jiragen ke zaune kai, shi ba a mamakin sa? Shi wanda ya in ai ina tsammanin injinan akan ƙasa suke, turakun ma akan ƙasa suke, shi ba a mamakin wanda ya aje ƙasar da aka sa turakun, sai turakun ake mamaki. Kuma ma turakun ma ai kayansa ne, ba siminti ba ne da tsakuwa da yashi da rodi. Kayan wane ne? Na ka samu su? Raw material daga ina ka samu? Allah ne ya ajiye a ƙarshen. To shi ina ya samo su? Raw material ɗin da aka yi wannan ƙarfen, ƙarƙashin ƙasa aka haƙo shi. Yanzu wannan raw material ɗin ƙarƙashin ƙasa aka samu shi, wannan robobi da katako duk bisa ƙasa ne da ƙarƙashin ƙasa. To shi da ya aje shi kuma ina ya samu? Ko? Shi ne wannan tsarkakakken da ke samarwa daga babu. Shi ne Allah. Akwai wanda ke samarwa daga babu? Shi kaɗai ke samarwa daga babu. Daga babu ya samar da akwai. Haka ne? Kowa sai ya dogara da shi. Allahu samad. Kowa ya dogara da shi.
Mutum zai kera jirgi yana buƙatar raw materials da ƙarafa da kusoshi da wayoyi da sauransu, kuma duk ƙasa ake samu. Da roba ma jikin itace ake tsaga itace, sai a tarbi wani nonon, sai a je a dafa, sai ya zama roba, sai a amfani da shi. Yanzu kuma da yake akwai man fetur dangoginsa daban-daban, ana sarrafa a yi ƙarafa da su. Tambaya, shi wa ya bashi, shi ina ya samu? Kuma ka taɓa ganin abu ya samu babu, bisa cikin babu a samar da akwai? To wa ke da wannan ikon? Allah ta'ala. Wannan da ke samarwa daga babu shine Allah da kuke inkari. Wannan da ke da ƙarfin ikon samarwa daga babu shine kuke haɗa shi da wani wanda kuma shi baya buƙatar haka ne. Baya buƙatar haɗa shi da kowa. Shi shi kaɗai ne. Shi ke da iko, mutlaƙin iko. Ya aje abin da yake so inda yake so. An lura. Shi ne nan. Ko ne arsalar riyah, in ba ku gane wancan ba na inuwa da rana da sauransu, to iska ma ba ku sani ba, ba ku san iska ba. Kun taɓa ganin abu yayi kansa? To wa ke koro iska ɗin, ko me yasa ba a rasawa? Kullum yana nan. Bin zulil maqari, me yasa ya ce bin zulil maqari? Ya ko iska ya koro girgije, ruwa ya sauka. Girgije ya tashi. Cikin Nahjul Balagha Amirul Mu'minin alaihi salam yana faɗa cewa, yana faɗin sifofin wannan ƙudurin Allah da ikon su, cewa zafin rana yana bugun teku, sai suraci ya tashi ya sama, sai ya zama girgije, sai ya sake dawowa ƙasa. An ce masu ilimin zamani masu gano irin nan ko Amirul Mu'minin fara wannan magana. Huwa alladhi arsala riyaha bushran bayna yaday rahmatihi. Me yasa yake tado iska ce bushran? Bushran albishir bayna yaday rahmati, cewa ga rahama nan. Inda mana ta da an fara jin iska, musamman mai dan sanyi sanyin nan ko, yawa sai a fara cewa alhamdulillah, hadari ya fara kuwa. Bayan an yi zafi gaba da sai iska mai sanyi, sai ka ji hadari, sai ruwa nan da nan, sai ruwa. Bushran bayna yaday rahmati. Lokaci yayi da zamani yanzu da ana iya wuce ruwan ma. Kuna tafiya cikin sararin samaniya, ƙasa ana ruwa. Ina da tsammanin wace tafiya ce muka yi ko mun dawo haka da Abuja za a sauka. Sai aka ce ai ruwa ake, mu kuma can wurin kamas. Muna can sama kamas. Sai hasken rana kawai kuke gani. Amma kuma Abuja an ruwa ake, kuma nan za mu sauka. Kuma sai aka keta giza-gizai. Sanda ake keta giza-gizai ba ka ganin ruwan, amma kuma gashi yana sauka. Keta giza-gizai kuma a zo a sauka shi ke. An lura. To ya aka yi haka? Wani irin mai iko ne wannan? Iska ya haɗu da iska har can sama sai su dunkule su zama, sai a samar da saliba da mutu, positive and negative. Wannan ya barbari wannan. Kamun ka ce menene sai ci da sai ruwa. Kuma ga wasu can sama su sun wuce ruwa, su kuma sun wuce ma inda ruwa za su gani. Ya ake haka ne? Sannan kuma ba kowa mai operating. Duk inda aka aje injin mai zubo da ruwa, akwai operator mai kunnawa da kashewa, haka ne? To amma sararin samaniyan ba kowa, ba komi kuma. Kuma sai a yi ruwan bayan awa ɗaya a ɗau. To wa ke kullewa? Wa ke buɗewa, ke kullewa? Kuma daidai buƙata. To shi ne. Busharan bayna yaday rahmatihi. Wannan iskan da muke gani da hadari da cida duka albishir ne na rahama, cewa ga rahama nan. Shi ruwan shi ne rahama, ga rahama nan ta. To amma wani abu, kullum da wani abu, lokacin da ake ruwan sama, gaskiya ana fara ruwan sama musamman mai ƙarfi, akan fara a gama mutane da tsoraci. Wannan fa rahama ce ke sauka, amma mutane firgice suke. Ta yiwu a yi ƙanƙara manya-manya da ta farfasa kwano da shi dubu, ta farfasa gilasan motoci ta yi ɓarna. Ta yiwu a yi guguwa ta ciccire kwano da itace sauran. Amma duka bi albishir ne cewa ga rahama nan. Tambaya, ranan da zai hushi ya za mu yi? Ran fushin Allah yaya ne? Ba mu tsoron fushin Allah? Ba mu tsoron Allah ya fushi? Ba mu tsoron mutum, mutum bai tsoron ya haɗu da Allah yana fushi da shi? Don wannan rahama ce ke sauka, amma ana tsorace har sai an ga wucewar ta taho.
Yi ambaliya ne, ta yi ƙanƙara ce, ta yi guguwa ne, ta yi ta yi ta yi. Amma dai Allah ya ce rahama ne, kuma rahama ne. In an gama ita barka barka, ruwa ya sauka, ta shuka, ana nuna ana ta majuna barka. To in za a haɗa da Allah yana fushi kuma ya za a ji to? Allah ka tsare mu daga fushin ka. Wa anzalna minas sama'i ma'an tahura, mun saukar da ruwa mai tsarki daga sama. Ma'an tahura, saboda bai haɗu da komai ba. Eh, bai haɗu da, ana son ruwan farko ya bugi kanka. Allura. Me yasa kake fita in ana ruwan farko sai ka fita ya bugan maka ya ce tsakanin shi da al'arshi ba nisa. Muna so ya zama wani abu daga al'arshi ya taɓa jikina. To ka gani. Wani ya ce mashi, ya ce ma Amirul Mu'minina, ina da buƙata wannan ko cikin sani ko wani abu dai haka nan dai, kamar dai rashin lafiya dai ne ya kai masa koki. Sai ce ka samu ruwan sama, sannan kuma ka roƙi matarka ta baka dirhami cikin kuɗinta da ta samu nata na ƙashin kanta, sannan ka samu zuma sai ka haɗa su sai ka sha, in sha Allah ba ka. Shi za ka tambayar sa to me hikiman wannan? Ya ce Allah ta cewa an zalla mina sama'i ma'an tahura, ba microbes, ba ƙananan cututtuka tare da shi, ba komai tare, musamman in ya zo direct, bai sauka kan komi ba. Zuma kuma Allah ta'ala mafi sarki ya ce shifa'un lima fi sudur, ko wannan me ke cewa? Ko shifa'un linnasi, shifa'un linnasi. Zuma kuma shifa'un linnasi, waraka ce ga mutane. To kuɗin matar ka fa, aka ce in ka ba matar ka sadaki sai ta ce maka to ga wannan, fa kuluhu hani'an mari'a, hankali kwance, halal, ba abin da yake zama halal, kamar yadda ba abin da yafi ruwa zama tsaftatacce. To in ka haɗa wa'annan da shifa'un linnasi da hani'an mari'a da ma'an tahura, insha Allah cutar da su. Babban likita.
Muhammad.
To shi ne. Wa anzalna minas sama'i ma'an tahura. Mun saukar da ruwa mai tsarki daga sama. Wannan an koma fikihu za a ji bayanan me ma'un tahur, me ke birkita shi, me ke sa shi ya zama ya gurɓata da ake haka dai in cikin fikihu dai an koma fikihu da ake wannan. Amma dai umuman ma'an tahura ne, ruwa ne mai tsarki. Wannan shi ne. To sai yake cewa kuma me yasa to sai kawo abin nan lamu ta'alil linuhriya bihi, lamu ta'alil me illa minin dalilin sauka, ya ce linuhriya bihi baldatan maita, saboda maraya mataccen gari. Mataccen gari, garin da ba ruwa ya zama matacce. In gari ba ruwa ya zama mataccen gari, sai tashi ko sai ƙaura, rijiyoyi sun kafe, ƙoramu da fadamu duk sun bushe, sai ƙaura, ya zama baldatan maita. Ko kuma yanzu ka fita waje ka gani, yanzu farkon baza-bazar nan yanzu ta ɗan fara, ka ga ya gari yake, ya gonaki suke, sai iska mai zafi yana tasowa, sai busasshen abu da baldatan maita. Da an saukar da ruwa fa sai ka gan ƙasa ta rayu. Eh, sai ka ƙasa ko ina tsire ya fito, ko ina shar. Linuhyiya bi baldatan maita, muraya gari matacce, ma'ana mutanen gari, mutane ko da ana yin ruwa har inda ba mutane. Wa nusqiyahu mimma khalaqna, kuma mu shayar da shi ga waɗanda muka halitta, ma khalaqna, abubuwan da muka halitta, mutane ne, aljanu ne, ƙwari ne, dabbobi ne, tsutsotsi ne, tsuntsaye ne, ba kowa mimma khalaqana, abin da mu muka halitta da kanmu, ji Allah ta'ala. An'aman dabbobi, wa anasiya kabira, da halittu daban-daban, halittu daban-daban. Eh, wani ke cewa wannan linuhi baltan maitan wadihan. To yadda kuke ganin ruwa na sauka yana raya ƙasa bayan ta bushe, haka wa'azi ke raya zukata da imani.
Shine abin da ake so a kwatanta musu. Wato Allah ya kawo wannan zahiri rayuwar ƙasa, amma wa'azi rayuwar zukata. Zukata suna rayuwa da wa'azi kamar yadda ƙasa ke rayuwa da ruwa. In aka yi ruwa 40 a shekara ya isa, ya isa kowace irin damana ta kai. To wa'azi sau dubu nawa ake yi? Sau dubu nawa ake wa'azi? Ina asar? In an yi ruwa muna ganin alamun an yi ruwa. Yanzu za ka ga tsiri ko tsiro ko ina, ga tafasa nan, ga wane ne nan, ga yar yaƙi nan wurin, ga barasana, ga harkiya, ga abin nan sunansa, dai hakukuwa iri-iri, ga burburwa nan, ga komai ya fito. Abubuwa, ga kayan gona, ga gero, ga wake, ga duk abubuwa amfani ko ina. To yanzu shi ruwan imani yanzu yana ina? Kana masallaci kana ɓoye takalminka ka wani mumini ya ɗauke. Ka aji babur ɗinka ka sa kwaɗo kada mai imani ya ɗauke, wani mai imani ya ɗauke maka. Waya ka ƙaf ƙaf gaban aljihu ko aljihun wando, in ba haka ba yanzu nan wani mumini zai ɗauke. Ina asar ɗin wa'azi to? Ka ba da ajiya ka nema an baka sauran abin da ya rage. Ba wuta ba gobara ba ambaliya, amma an baka sauran abin da ya rage. Me ya faru? Ko? An baka auren ƴar mutane kana ta azabtar da ita. Sai ka ga dama ka bayar, sai ka ga dama ka yi abin nan kai. Gashi ba ta shikenan, tana zai zaune shikenan bisa lalura shikenan ba ya ci iya. Ina asar ɗin ruwan wa'azi? Zalunci kala-kala. Wannan fa tsakanin talakawa da su da su kenan. In ko ka je inda dama zalunci ke aiki. Ko? Wani police station ne aka ba da belin ɗin wani. Ya tafi gida, aka ce ina takalma ka, aka ce ka dawo gobe ka karɓa. Ka san ba a shiga sel da takalmi, aka cire takalma aka aje da agogo da sauransu. Ka dawo gobe ka karɓa. Mai dokar bacci ya buge da gyangyaɗi. Ajiya ta ɓace hannun ɗan sanda. Wani kes ma ni na ji mai ban dariya. Ya gane wani ne, wani ɗan uwa ne haka, to sai ba wani kuɗi aka sai akuya ne ko awaki ne za a yi kiwo. In aka yi kiwo to abin da aka samu na ƙaruwa sai a raba. Shikenan a kwana a tashi yau ci ko shekara nawa yau bai gan shi, wajen 10 ba ke magana. Bai ƙara sa shi ga idonsa ba. To shine sai wani ya gan shi. Sai ce mai aiko wannan nan da kake magana na gan shi. Saboda haka ka je ka abu nan ɗinsa, kuma yanzu ma a caɓa yake da babur. Ka je ka ɗauke babur ɗin shikenan. To shikenan dai waje ya matsa ya matsa ya matsa ci gaskiya ni ba ni son takura mishi. Ƙyale shi ya samu ya kawo tun da dai bai sa. To a kwana tashi ranar kawai sai ya kai sai je daidai ya tafi sai je kama shi sai ya miƙa ma ɗan sanda. Sai ɗan sandan ya ce nawa za ka saida mana kes? Tunda ba ka son kai shi kotu, ba ka son kai shari'a da shi, to ni sai da mana kes. Ya ce wannan akwai ko duk shekara take haihuwa ɗaya kaga ɗa 10. Ballanta da a shekara ta haihu sau biyu ko sau uku. Ɗan sanda zai sai kes ɗin. To in aka je wajen ubansu kuma alƙali manta sabo shi kenan magana ta ƙare. In aka je wurin alƙali kuma sai da ya gamsu shi kenan. To haka dai ake ta haka dai muke ga mu nan dai Allah kawo mana mafita. Wala qad sarrafnahu
ولقد صرفناه بينهم ليذكروا فأبى أكثر الناس إلا كفورا.
Wala qad sarrafnahu bainahum.
Mun sarrafar da, wato mun burbuga misalsalai a cikin alqur'ani ɗin nan, alqur'ani ko kuma almatar ɗin nan, ruwa ɗin nan mun yadda muke so da shi don amfanin, ko kuma alqur'anin nan mun gaggaya muku abubuwa da yawa. Yanzu kaga an ambaci ruwa, an ambaci iska, an ambaci hadari, an ambaci gizagizai, an ambaci komai, saboda mutane hankalinsu ya dawo. Liyadhakkaru, saboda su amfana su wa'azantu. Fa ba a katharun nasi illa kufura, mafi yawan mutane sun ki sai butulci. Wato kenan qalilan minan nasi ko qalilan ma tashkuru, qalilan ma tadhakkaru, qalilan ma tashkuru. Kaɗan mutane ke tunawa, kaɗan mutane suke godewa. Wa qalilun min ibadiyash shakur, ɗan kaɗan ne ke godewa. Walakin akthar nasi la yu'minu, akthar nasi la yafqahu, akthar nasi la ya'lamu. Saboda haka ba ma'aunin ba yawa ba ne, quality ne ba quantity ba. Quality shi da Allah ke amfani da shi. ‘Yan kaɗan masu amfani, masu nagarta. Baka mafi yawan mutane ba sa ba da gaskiya. Wa ma yu'minu akatharuhum billahi illa wa mushrikun. Mafi yawan mutane ba su kan imani da Allah ba sai sun haɗa shi da wani. Ya ce ai saura kaɗan in faɗi ba dan da na dafa wannan abu. Ai da motar nan tai haka tai haka, to da direban yayi wani iyo haka kawai sai kuma ka ga mun tsaya. Allah ya taimaka. Sai an haɗa da Allah da wani sannan. Wala ma yana kafaru da sai illa hum mushriku. Sai sun kawo wani abu sun togaciya sun sa ma Allah. To shine Allah ta'ala mukin sarki yake cewa fa ba kafar nasu illa kufura walau shi'na.
ولو شئنا لبعثنا في كل قرية نذيرا فلا تطع الكافرين وجاهدهم به جهادا كبيرا.
Walau shi'na, da mun so, la ba'athna fi kulli qaryatin nadira, da mun aika mai wa'azi a kowane ƙauye da gari, ƙarya kowane gari. Amma muna aika ma al'umma. Wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, ba wata al'umma ba ce mai wa'azi ya bi ta kai ya wuce. Kowace al'umma mun aika mata da mai wa'azi. Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Kowace al'umma mun aika mata da manzo mai wa'azi. Walau shi na lafa asma fi kutuba, dan haka nan ba ma da kowa sai mu aika ma kowane gari, kowane gari, kowane ƙauye, gari ɗari nawa ke cikin jahannam misali, sai a ce to kowane gari akwai mai wa'azi, an tashe shi a matsayin annabi. Masu kashe annabawan nan can baya, ai akwai ran da suka kashe annabawa da yawa, adadi mai yawa. Aka tashi wannan yayi wa'azi suka kashe. Wani ya miƙe ya ce ni ma manzon Allah ne ya aiko ni, ku bari abin da wannan yake faɗa shine daidai kuma ku bari, shi ma aka kashe. Wani ya miƙe shi ma suka kashe wajen nawa a cikin a rana guda, suka ci kasuwa hankalin su kwanci. To kaga a gari guda ana tare da yawa a gari guda. To ya ce da mun so sai mu kowane gari, kowane gari sai mu tayar. La ba'athna fi kulli qaryatin nadira, sai mu tayar da kowane mai wa'azi nadir. Fala tutil kafirina, kar ka bi kafirai. Wajahidhum bihi jihadan kabira. To jama'a, ga wata aya. Fala tuti'il kafirina, ya rasulullahi kar ka bi kafirai. Wajahidhum bihi, kai ka yaƙe su bihi da alqur'ani jihadan kabira, babban jihadi. Kai ta karanta musu alqur'ani har sai sun kare, kai ce musu wa'azi. Fala tu'il, amma kar ka bi su, kar ka bi su cikin al'amarin duniya ko na lahira. An hana annabi ya bi su. Sai Allah ta'ala ce da karkana lakum fi rasulillahi uswatun hasana ko iswatun hasana a wata qira'a. Kuna da kyakkyawan abun koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Amma yanzu wannan biyayya ga kafirai kuma dai sai abin da hali.
Yanzu ma suke ba da kujerar mulki, kafirai ke ba da kujerar mulki. Amerika ne da Faransa da Ingila sun haɗu sai su naɗa muku Muslim Muslim, kamun su zo su yi muku Kiristiyan Kiristiyan. Ko haka ne? To, yanzu ya zamu ga an umarci manzan Allah kare bi kafirai, kuma an ce mu kwaikwayi manzan Allah, ga kafirai na naɗa mana shugabanni, ya zamu? Ina mafita? Jama'a, ina mafita? Mu ce Allah ya sauwaƙe? To me kamata mu yi? Domin ba kan mu assignment zuwa baɗin Allah da kowa ya tunani a mafita. Daga nan zuwa Allah kai mu baɗin muna da rai. Mun ba da assignment. Kowa ya tunanin ya za a yi mu ɗabbaka wannan umarnin na Allah. Wani wucewa wala tudil kafirina wal munafiqina, ko kar ka bi kafirai da munafikai. Wada azahum wa tawakkal ala Allah. Kai haƙuri da cutar da za su yi maka, ka dogara ga Allah. Wane muka yi cikin wannan? Tunda Allah ya ce muna da abun koyi da annabi, shi kuma ya aikata. Ina muka kwaikwaye shi anan? Kuma yaushe za mu kwaikwaye shi? Kuma in mun koma a wurin Allah a haka, menene uzuri? Me za mu gabatar wa Allah? Me za mu ce mishi? Jama'a, dan muka samu kanmu gaban Allah ba mu aikata wannan ba, sai mu ce ma Allah me? Wannan assignment ne zuwa baɗi insha Allah. Kowa ya tunani, kowa ya je ya bincike ya ga wace hanya za a bi a fita daga wannan. Ko akwai mai idea? Akwai mai wata shawara? Duk mun yi jungun jungun tun kamun mu tsaya gaban Allah. Idan mun yi jungun jungun, to da muka tsaya gaban Allah kuma ba. Ha? La'ika. To sassauƙan abu shine cewa Alƙur'ani ya zo ne ya shelanta bara'arsa daga kafirci da kafiri, kuma ya umarci manzon Allah kuma ya shelanta. Mujaddadai da bayan Allah suka kwafi manzon Allah suka aikata. Mu da ake ce ma 'yan Shi'a, muna da jagora sai Zakzaky. Ya shelanta bara'arsa da kafirci da maguzancin ƙasar nan, kuma shi yasa ake yaƙarsa, ba wani dalili, bai taka ba bai zuba. Ko ya ce ya yi bara'a yadda annabi ya yi shi ma haka yi. Wala tutil kafirina wal munafiqina. Nan kuma ya ce wala tutil kafirina wa jahilhum bihi jihadan kabira. Sai ya ce wannan abin da Allah umarci annabi ya ce da karkar lakum fi rasulillah uswatun hasana, ku masu imani kuna da kyakkyawan abin koyi da annabi, shi zai yi. Duniya ta tashi tsaye a kansa, yana ana ta kashe masa almajirai, an kashe masa yaya, an rusa masa gida. Wasu na ta walima suna murna suna jin daɗi, ba san cikin tarko suke da su, san cikin tarko suke. Wani wannan cewa wani cin wannan uwa wai to wai tun da ba a son abin da kuke, ku bari mana. Don mun je lahira kai zaka tsaya mana. Wannan umarnin na Allah, in mun je gaban Allah kai zaka tsaya mana. Tun da ba a so a bari. Wani kuma ya ce to kuna ta tayi ba wanda ke biye da ku, daga ku sai ku sai ku ya kuya kullum ku ya kuya ku ne, ba kowa zai ba ku. Duk mutane sun ƙaurace muku. Shekara 40 ga kuna yan tsiraru, har yanzu ba ko kashi 1 bisa 5 ba ku kai na yawan mutane. Yau ce to me matsala? Laifin mu ne? Me matsala to? Iyakar wa'azi annabi Nuhu alaihi salam, shehul mursalina, iyakar wa'azi shekara 50,000, ɗansa da matarsa ba su yarda da shi ba. Annabi Nuhu ya gaza kenan? Annabi Lut alaihi salam, matarsa ɗaki ɗaya suke kwana, mayafi ɗaya suke shiga, amma ba ta yarda da shi. Annabi Lut ya gaza, haka ne? Amma ya kuɓuta, ya tsira. To shi ne ma. Fir'auna matarsa Asiya binti Muzahim, Ita kuma Allah ya rabautar da ita ta imani da Annabi Musa alaihi salam. Sai mu ce Fir'auna ya yi ƙoƙari, ya gaishe ka Fir'auna, wa'azin Fir'auna ya sanya a Asiya ta musulunta. Haka ne? To ya abin yake? Allah ne ke buɗe zukata ya shigar da abinci. In ya buɗe ya shigar, masha Allah. Bai buɗe ya shigar ban muna ina mu aiki. Saboda ka magana ai mana gorin mu kaɗai ne ko ba mu da yawa ko mu ga muna yan tsararu kullum muna ta gini muna ta niƙa ba gari kullum mu muna nan ya mu ya mu muna ta magana guda kullum, eh muna nan muna magana guda insha Allah. Annabi Nuhu shekara 50,000 kalma ɗaya ke faɗi bai canza ba. Saboda mutanen ba su shirya ba sai bai canza ba. Da ma mutanen suka gaji da shi suka yi ɗaukan mai matakai kawai sai ya hau jirgin ruwa ya fiye shi da su aka halakar da su. Yunus alayhi salam yayi kawai shi ma sai ya hau jirgin ruwa ya kama gaban sai ya ƙyale su. Annabi Ibrahim alayhi salam shi ma Babil da yayi kawai sai tashi ya tafi inni zahibun ila rabbi sai ya hadi sai ya nufi Falastinu. Haka ne kuma haka ba ne? Sai mutane sun shirya ake yi. Mutane ba su shirya ba to me laifin mu? Ina muka gaza? Ina muka gaza? Ni ba alfahari nake, ni dan kore kore ne. In ka je BII ina da fayil wurin 'yan sanda. Da aka gina sabuwar headquarter nan, wannan headquarter 'yan sanda ina cikin kaya da tebura da kujerun da aka kwasa aka tare a headquarter 'yan sanda wannan. In ka je Dutsen Ma prison ina da fayil. In ka je Daura prison ina da fayil. In ka je Ilesha prison ina da fayil. In ka je Benin prison ina da fayil. In ka je ina da fayiloli. To muka gaza ta ina shi ko oga uban tafiya. Madugu uban tafiya. A inda ba a shiga da riga da wando ma shi an saka shi an goga shi. A inda ba a ganin rana. Nan wannan mobile base na GRA na mobile base. Na wata na huɗu nan wurin ban taɓa jin kukan zakara ballanta na muryar mutum. Saboda ginin ba a tare shi dan gaji wannan. Muka gaza ta ina da za ka ga gazawan mu. Muka gaza ta ina. Ina ma da shi a Kankiya, Kankiya police station ina da fayil. Ina da shi a abin nan na sunansa DSS office wannan na ko hanyar wajen a ba na gwamnati ka a ba na Sabon Gari wannan gashi ne. Yau ina da fayil a prison Katsina, ina da fayil. Ni ƙolo muka gaza ta ina lantana ai mana goron mu kaɗai ne muna ta yi ba muna niƙa ba gari. Wa ya rasa? Mutane suka rasa da suka toshe kunnuwansu da zukatansu. Ko ba lura ba. Muna ƙoƙarin mu fassara wannan aya, mu aikata wannan aya, wannan umarnin na Allah muke ƙoƙarin. Da daban da waɗanda suka ci tuta, duk an shahadantar da su. Su Malam Muktar Sahabi, su Malam Turi, su Malam Kasim, Allah ƙara masa ɗaukaka da matsayi ya jibanci bayansu. Su Malam Mustapha Nasiri, su Alkanawi, su Dakta, su ga su nan, ga su nan, ga su. Muka gaza ina. Ba muna wanke kawo kan ba kuma muna ganin mun yi ƙoƙari ba ne. Amma dai mai cewa muna shekara 40 ba mu aika ba mu samar da ko ba mu iya komai ba. Eh da gaske ne ba mu komai ba tunda baka gan shi ƙasa ba ai. Amma shi wannan abin da aka yi shi kuma wasan yara ne? Wasan yara ne aka yi? Masu ce mana yara a wancan lokacin yana jin yanzu ba su ce ba su ma nan yanzu sun ƙare. Na ce wannan yaran ba ku san ciwon kanku ba. Mun san ciwon kanmu, muna ciwon kan ya sa muka ɗauki wannan. Sanin ciwon kanmu ba ma son mu sha wahala lahira. Ko rana ni ban son Allah ya aje. Ba jahannama ba ko rana Allah ban sai ya aje. Kuma shine da ya sa muka ɗauki wannan.
Kuma ga sunan kowa da experience ɗinsa, duk ga sunan, duk an yi wake da shinkafa, duk ga sunan kowa da experience ɗinsa. Da'awa Allah ke isar da ita, saƙo Allah ke kai shi, kai abin da ke naka kai aiki, natija fa tana hannun Allah. Ko haka muka ƙarata, alhamdulillah, mun yi namu, fatan mu Allah ya karɓa. Ina ganin gara mu dan tsaya nan da kina so yau akwai munasaban wafacin Abu Talib alayhi salam. Mun kwana waje ahiru mun jihadin kabira kan za mu tashi wallazi marjal bahari insha Allah. To wannan kenan. Wannan kenan.